Labaran za ku ji cewa Shugaba Tinubu ya nuna alhini game da rasuwar Sarkin Ningi. A kuma labaran za ku ji cewa likitoci a jihar Anambra sun janye yajin aikin da suka tsunduma bayan garkuwa da ɗaya daga cikin likitoci a jihar. Daga ƙetare a labaran za ku kuma ji cewa Hezbollah ta yi barazanar sake kai hare-hare. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Litinin 26 ga watan Agustan shekarar 2024. Ga labaran bi da bi. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya nuna alhininsa game da rasuwar Sarkin Ningi, Alhaji Yunusa Muhammad Ɗanyaya. Cikin wani saƙo da kakakin shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya fitar, Shugaba Tinubu ya aike da saƙon ta'aziyyarsa ga al'ummar masarautar Ningi da gwamnatin jihar Bauchi kan rasuwar sarkin. Marigayin mai shekara 88 ya rasu ne da safiyar ranar Lahadi. Shugaba Tinubu ya bayyana marigayin sarki mai daraja ta ɗaya a matsayin jajirtaccen shugaba da ya sadaukar da rayuwarsa wajen hidimta wa al'ummarsa. Tuni dai aka yi jana'izar marigayin a fadarsa. Kotu ta sahalewa rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta ci gaba da tsare matasan da aka kama lokacin zanga-zanga na tsawon watanni 2 har sai an gama bincike. Mai shari'a Emeka Nwite ne ya yanke wannan hukuncin kan buƙatar da lauyan sufeton 'yan sanda na ƙasa Ibrahim Muhammad ya shigar. Sufeton 'yan sanda IGP Kayode Egbetokun ta hannun lauyansa ya roƙi kotu ta ba rundunar 'yan sanda watanni 2 domin ta gama bincike kan laifukan da ake zargin masu zanga-zangar. Mai shari'a Nwite ya kuma ba da umarnin a tsare ƙananan yara daga cikin waɗanda ake zargi a gidan yarin yara gabanin 'yan sanda su kammala bincike. Tun farko dai shugaban 'yan sanda ya shigar da ƙarar yara da matasa da aka kama a lokacin zanga-zanga waɗanda shekarunsu ba su wuce 14 zuwa 34 ba a gaban kotu. Ana zargin su da aikata laifukan da suka ƙunshi taimakawa ta'addanci, cin amanar ƙasa, yi wa ƙasa zagon ƙasa da ƙone-ƙone da ta'addanci. Rundunar 'yan sanda ta bayyana cewa waɗannan laifukan sun saɓawa kundin tsarin dokokin hana aikata miyagun laifuka a ƙasar nan. Bayan ya umarci a kai ƙananan yara gidan yarin yara, alƙalin babban kotu ya ɗage zaman shari'ar zuwa ranar 23 ga watan Oktoba. Babbar Daraktar Ƙungiyar Kasuwanci ta Duniya Ngozi Okonjo-Iweala ta zargi wasu 'yan siyasar ƙasar nan da siyasantar da matsalar tsaro da ƙasar nan ke fuskanta. Yayin da take jawabi a taron shekara-shekara da ƙungiyar lauyoyin ƙasa ta shirya a birnin Eko a ranar Lahadi, tsohuwar ministan kuɗin ƙasar nan ta ce tsaro ne ginshiƙin samun kowane irin ci gaba a ko'ina. Ta kuma yi zargin cewa akwai 'yan siyasa a ƙasar nan da ke tunanin cewa hanyar da kawai za su bi wajen hana abokan hamayyarsu jin daɗin mulki shi ne ƙirƙirar matsalar tsaro ba tare da la'akari da asarar rayuka da dukiyoyin mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Sannan kuma ta yi kira ga 'yan siyasar ƙasar nan su daina siyasantar da matsalar tsaro ta hanyar alaƙantar da abokan hamayyarsu a siyasa. Tana mai cewa dole ne 'yan siyasa su dakatar da wannan ɗabi'a. Likitoci a jihar Anambra sun janye yajin aikin da suka tsunduma sakamakon garkuwa da ɗaya daga cikin likitoci a jihar a watan nan. An yi garkuwa da ma'aikacin jinyar ne a garin Ihiala a ranar 15 ga watan Agusta, wanda hakan ya sa ƙungiyar likitoci reshen jihar Anambra tsunduma yajin aiki. Janye yajin aiki da ma'aikatan suka yi ya biyo bayan kiran da ƙungiyar likitoci ta yi na komawa bakin aiki. Daga ƙetare, kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa ƙungiyar Hezbollah na cewa za ta yi nazarin hare-haren da ta kai a jiya Lahadi. Shugaban ƙungiyar Hassan Nasrallah ya ce ƙungiyar za ta sake kai hare-hare a wasu lokutan idan buƙatar hakan ta taso. Ya yi iƙirarin cewa ƙungiyar na dab da ƙaddamar da babban harin da ta shirya, bayan ya yi watsi da sanarwar sojojin Isra'ila na dakatar da babban harin da ƙungiyar ke yunƙurin kaiwa. A baya-bayan nan dai Hezbollah da Isra'ila sun yi ta musayar hare-haren makamai masu linzami da rokoki. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin yin sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran kun ji cewa Shugaba Tinubu ya nuna alhininsa game da rasuwar Sarkin Ningi. A kuma labaran kun ji cewa likitoci a jihar Anambra sun janye yajin aikin da suka tsunduma bayan garkuwa da ɗaya daga cikin likitoci a jihar. Daga ƙetare a labaran kun kuma ji cewa Hezbollah ta yi barazanar sake kai hare-hare. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na TCR. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma Instagram domin samun shirye-shiryen rahotanni da kuma labaranmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.